Ke ɗin nan abinci kika iya irin na wannan lokacin nan. Baki iya yin kunun kanwa ba, baki iya karaɓaɓa ba, saboda Allah baki iya ko fatan nan baki iya ba. Balantana zaranya.
A haka na gani mana, shi yasa mana. To ai in na gama abincin na baka, ai cinyewa kake hadda su kwano.
A wannan ai ban ce baki iya ba, wajen wannan kan ba laifi. Ni na san kin iya wannan, saboda Allah. Na san kin iya wannan, ban ce da ke baki iya ba, amma dai irin na da ai baki iya ba ko?
Ni dai iyakacin wanda na iya shi zan dinga maka. Ba zan takura kaina ba.
Amin alaikum salam.
Yawa, amin alaikum salam.
Masallaci zaka je ne? Masallaci zaka je? To, madalla. Ya aka yi kuma to yanzu? Amma dai ina gaya ma, ka san nake so da kai? Ka farke bugan da na gaya maka, na gaya ma.
Kai, Dawo daga nan.
Na gaya maka ita.
Dan na san halin mahaifinka. Yanzu za ka ji dididip.
To, ban fara ba ai.
Awo. Sanin
Ni dai na gaya maka kai ya dai mun magana nan wallahi.
To ai sanin hali ya fi sanin kama.
To.
Kana ji na? Yanzu dai tunda ka yi alwala za ka tafi masallaci, Allah ya saɗi ka je ka yi sallarka.
Eh.
Ka yi addu'arka. Idan alheri ne, Ubangiji Allah ya tabbatar maka.
Babu
Ni kuma mahaifiyarka ce, kullum ina maka addu'a.
Wannan haka yake, ni ma ina yi addu'ar.
Duk abin da zai zame maka alheri, Allah ya tabbatar maka.
Zulai. Zulai, abin da ke sa na faɗa sunan ki, zan ba na faɗa sunan ki tunda ke zo kina da jajayen ƙafa, ban taɓa cewa da ke Zulai ba sai yau. Gidan nan wai shin nawaye ne?
Kuma yanzu kuma na wanke kafa na sun zama farare ba?
Shine nace da ke gidan nawaye ne tukuna. Amma dai nawa ne. Kuma ne yanzu shikenan ba da yanci da gidana.
Ni dai ba na so duk abin da kake mun ka daina mun, ɗan nan yana ji, ni ba na so.
In tashi ka je. Tashi ka je masallaci.
Ubangiji Allah ya sare, sai ka dawo.
Ka je masallaci.
Sai ka dawo. Mai gida, ka daina mun haka a gaban yaron nan, wallahi tallahi ka kiyaye ni mai gida. Wallahi ka daina mun abin da kake mun, kana ji na ko? Ka shiga hankalinka da ni.
To kin ga, wallahi zan haɗa ki da dakta ya miki allura sani.
Sai ka ce nagge?
A ƙwarai ma kuwa.
Eh, ni din nagge ce da za a mun allura?
Saboda haka abin da nake so da ke, wallahi ki tabbatar aljannar mace tana tafin kafar mijinta.
To ai sai ka take.
Kar in sa kafa in barar ya zama to kin rasa. Gara ma ki kwantar da hankali.
Ka take. Sai ka take mu gani. Take mu gani, in ka isa ka take, take.
To amma dai ba mari zaki share da shi ba ko?
Abin da ya fi mari ma, abin da nake maka ai ya fi mari ciwo.
Zaman duniya, zaman duniya.
A lokacin ka sai. Wa alaikum salam. Altine. Yawwa to. Altine. Zo mana.
Gani baba.
Bismillahir Rahmanir. To dama hikima ce irin tawa. Saboda cikin gida ba za mu iya zama mai magana ce a cikin nutsuwa ba. Wato abin da yake faru a gidan nan gabaki ɗaya kina kallo tun zuwan yayi ne jimma gidan nan iya tasowar ku, kina kallo rigimar yau jiya kullum haka ake yi, abin da aka yi sai a maimaita shi. To amma a gaskiya na ji daɗi da ba kya mana katsalan nan. Ita dai mahaifiyar ki ce, ita kuma na wannan yarinya zuwa ta yi. To abin da ke so da ke daga yanzu, ki ɗauki wannan yarinya Jimmai da ke da ita tamfar uwa ɗaya uba da kuke. Kina dai gani kullum rigimar nan ta ki ƙarewa. To amma inda kika burge ni, ba ki taɓa tsoma mana baki ba. To ki ci gaba da riƙe ta a matsayin ƴar uwarki ce halal malak. Kin na gaya miki ko?
Baba, ni ma ina ga abin da Umma take mata gaskiya bana jin daɗin ta, amma bana so in sa baki ne kar ta ce na raina ta.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To Allah miki albarka. To hakan haka zaki riƙe. Kin ga ai in a cikin gida ne kirawo ki, ba za ma ta bari ma da ma yi maganan ba. Shi yasa mai dan ma ce da mun ki zo kawai sai ga miki aure. In ta tambaye ki yanzu, kar ki ce wai tsayawa kika yi. Ki mata ki ce kawai a yanke ma ki siyo min goro. Ya kashi ga mata. Ba komai. Allah miki albarka. Ashe har abada Allah mutu ba. Kullum a riƙa abu guda ba zai kare ba.
Mutu.
Mai gida, lafiya?
Yanzu abin da yaron yin yayi mun ya kyauta kenan, Ramatu? In je gareji in tarar da mutane suna jiran mu, ashe bai je ya buɗe gareji ba. Sani?
Haba mai gida, yanzu Sanin ne kake ta wannan abun, baka san gidansu Sanin ba?
Na san gidansu, shi bai san nan gidan ba, inda wani abu mai isa tun dare ko kuma da safe kafin na fita bai zo ya sanar da ni ba, inda wani abu.
Kai mai gida. Wai me yasa kai mai gida mummukan ka ya maka yawa?
Ye?
Ka sani ko wani abin ne ya tsare shi, ne ya tsare shi.
Ke na me wani abu da ya tsaye da su? Ke me isa kike kare yaron nan ne? Me isa kike kare shi ne, ko da wata alaka ne tsakanin ke da shi ne?
Babu.
A ki gaya min inda wata alaka.
Shi yasa ka nake baka.
Zaman duniya.
A wajen ki kenan. Na ce a wajen ki kenan. Yanzu ya yi min adalci ni na fita neman abinci sai da na kashe ₦40 zuwa da dawowa.
Kai haƙuri mai gida.
Amma yaron nan ya zo ya min haka, na yi mammakon. Kar ki ƙara gayan wannan maganar. Ke na tsaya, bari dai in je in dawo.
Bismillah. Talatu. Talatu.
Na'am.
Ina son magana da ke da Allah.
To malam.
Ina son mu zauna.
To, kaga gurin kaje ka ce bari in ɗauko.
Eh to, tabarma. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Bismillahir rahmanir rahim Allah. Bismillah malam.
Yau ku. Bismillahir rahmanir rahim.
An so gida fara zama kafin uwar gidan ta Bismillahir rahmanir rahim.
A ayo kuma Allah mutu ba. Ko gida ko gani zan fara zama ne.
Sannu malam.
Ya aikin?
Alhamdulillah malam.
Kin yi sa yau ga kura.
Da sauƙi aka san yayyafa ruwa a gurin saboda ƙurar ta yi yawa.
To yawwa, to Talatu.
Na'am.
Wato so nake dama mai zama na musamman.
Na'am.
Mu samu daidaito. Har abada bai kamata a ce kullum muna tashi hankali a gidan nan ba. Wato zance na gaskiya. Shi da ilimi da hankali idan Allah ya baka su baka yi amfani da su ba, to ka samu matsala. Ƙiri-ƙiri mutum da hankali sai kuma mahaukaci in dai ba ka yi amfani da hankalinka ba, haka ba karatu yake. In ka samu kai ilimi kuma ka zo kana abin da jahili yake yi, to uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Abin da na hanga, ita rayuwa ta mutane yanzu ko da yaushe mutum ido yake kafawa ya hango wani ya magana a kansa, ba wai a kan shi ta shafe shi ba. Duk abin da ke gidan wani shi ake magana. Yanzu yaran nan da Jummai da Altine, a zance na gaskiya bai kamata a ce a wannan halin da muke ciki a ce ba su da mazan aure ba, suna gida mun suna gabanmu. Musamman cikin ita Altine aurenta uku, gara ita wani malama bata mayi ba. To kuma dai menene maslaha mai amfani da ta amfane mu, mu samu mu kawar da su su je gidan wasu. Rayuwa ta Allah ce, a tattara gaba ki da auren su. Kin abin kamata a ce sai wani ya zo ya ba mu shawara ba da hankali da komai.
Ni fa ɗaya na sani.
Ita wa?
Ita ce Atine, ita ce ata. Ita na haifa. Ita na ɗau ciki ta na tsuguna na haife ta. Ban san Jummai ba. Ban san ta ba.
To ni na sanar miki, ni na sani. Ni na sani, ba ni na kawo ta gidan ba. Ni na sani. Yanzu ke har abada na zo miki da sulhu, ai kamata ki ba da goyon baya. Talatu, ki goyi baya na a samu yaran nan aure da su. Alheri ne fa.
Ya ɗaya fa malam na sa aure ta a gidan nan. Ya ɗaya na sa aure da ita a gidan. Ba biyu ba. Ban san ta ba.
Talatu. Wallahi idan baki ba asali ba, zan biyo miki ta bayan gida inda ba kya zato. Ni dai wannan yara gaba ki ɗaya, idan kin bambanta su, ni a gona ba bambanci. Da Altine da Jummai ni 'ya'yana ne. Kuma aure a nan gidan, insha Allah, in kin ga ba a yi ba, sai dai ba ni da rai za mu auren su. Insha Allah, kuma a nan gidan.
Da ke za a yi. Yawa.
Za ka yi mata dai.
Labari ba nake baki.
Za ka yi mata dai.
Labari ba nake baki ba wai.
Za ka yi mata dai. Ka je can ka je kai da ka ɗauko wannan yarinya. Amma wallahi ba ni a gidan nan ba.
Wala wallahi wani abin kina yin.
Wallahi malam ba na son ga maka rashin kunya amma sai ka cika mu.
Yana kika san mafarki wallahi.
An ce ku babu kyau irin wannan.
To.
Za ka yi mata dai.
To ki nuna yin kuma.
A tunda ka sani.
To me ya rage kuma?
Za a aure da ita.
Me ya rage kuma da nuna hannu?
Kuma wallahi ba na jin nauyi kai Allah shi sa na kai furfura shi sa wallahi. Wallahi raka wata wata kwan dungure maka hula ka nake.
To aske mu fara aske mu da Allah. Aske mu. Samu da zaki aske mu. Ba ki san ganin ta ko? Ke wallahi ki sha.
Lafiya. Amma a tunda na sani.
Shikenan. Kamar an ya gama kuwa.
Wasan kwaikwayon da muka daɗe muna sanar da ku cewar za mu kawo muku a wannan tasha. Zaman Duniya.
Ko fita yanzu na fara.
Zaman duniya.
Wai dama akan wannan abun ne kake ta babatu a gari.
Oke, zancen nake ji da mu a gari. Ana ta kai cikin, ashe ko kai cikin.
Namiji dangin ajali.
Take mu gani in ka isa ka take take.
Ban baki labari.
Duk yadda za ku yi, ni na fi ƙarfin ku wallahi.
Wannan masifa da bala'in da arba da ita.
Haka kurin ba gaira ba dalili a ɗauko kwai tara tsina na.
In sha wahala in je in kamo kuma ki zo kina zuban mun a tsakar gida.
La ga baban su Audu. Maganan Jummai.
Jummai.
In tarar da mutane suna jiran mu ashe bai je ya buɗe gareji ba.
To bace da ke eh.
Duk inda za ka je ka samu kuɗi, ka je ka samu kuɗi.
Idan an yi auren nan Allah ya tsina ba za a yi wannan auren ba.
Kawai ka dinga tura yarka gurin ɗana.
To a yanzu haka za mu fara kawo muku shirin a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare da kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6 na yamma, sai kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe. Zaman Duniya.
Salamu alaikum. To, gidan ne kuwa? Ikon Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Talatu?
Hajiya Sabuwa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Har na fara tunanin ko ba gidan ba ne, na ga duk kun cika gidan da kuka. Me za ku yi da kuka haka? Ko safarar da kike ne?
Ko da kin san me gidan manomi ne?
A'a, ki ce manomi ne.
Manomi ne.
To, sannu. Yawwa, ina gajiya. Lafiya lau. Madalla.
Allah ki hanya.
Sai an jima.
Allah ki hanya.
To. Talatu.
Sabuwa.
Ki ce a nan kike.
A nan da kikin gani.
Abba, tun da na duro a garin nan na ce ai sai na ido huɗu da ke zan samu kwanciyar hankali.
Wallahi kin kyauta na ko ji daɗi.
Mu je mana abin nan.
Ai ni wallahi ganin ki ne duk sai kiki ce.
Ta mana shimfiɗa ke gani.
Sabuwa.
Na'am.
Ki wani kyalli kike kin ganki kuwa?
Kamar daga sama.
Na ɗan uwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Talatu, a nan kike. Me ya baki mamaki?
Kin wani haka masha Allah tabarkalla.
To ai kafin ki ce na yi hakan, ni ma nake so in miki magana. Wai ni na ga gidan naki duk ko ina ka duba fululu ko ina duk kuka. Me haka auna ta kuke waje ne ake fita muku da ita?
Suna ne wasu baki da yake yi suke zuwa su ta a wani ta. Kin me yake so ne a cikin gidan nan?
Ashe manomi ne mijin naki.
Sarkin noma ne.
Sarkin noma?
Sarkin noma ne.
To wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Wai ga neman hanya makaho makaho ya so tsaye gumi. Shi wannan da ya fitan yanzu shine sarkin noman kenan?
Shi ne sarkin noma.
Kina nufin wannan shine mijin naki?
Shi ne mijina. Ai kin san kanin baban nan nawa. Ai da ya make sai da aka yi auren nan.
Talatu, ke da na sani mata jawur da ke dimdim da ke sai na ga duk kin yi baki. Zaman gidan ne haka ya haddasa haka ko kuma iyali ne haka?
Wallahi yarinya ta ƙwaya ɗaya tak. Sai wata yarinya yar tsuntuwa da ya kama ita gidan nan. Na ina ya faɗa min a ina ma isa mu yan nan wallahi yaƙi. Ke ni da hasarkin sama nake cewa.
Talatu.
Na'am.
Na rufe ido kin ga da ne haka? Ban ga kyan makanta ba.
Ina makaranta take kyau, sai da kadaran Allah dora maka.
To Shawarar da zan baki, wannan zaman naki a wannan gidan ni bai yi mun ba.
Kuma?
Magana ta Allah, in san ke aminiya ta ce, haka muka taso tun muna yara, kowa yana son ya ga farin cikin dan uwansa. To yanzu ni abin da nake so da ke, ki san yadda kika yi, kika shiga, kika fita, kika jaɗa mara, kika jajirce, kika rabu da wannan mutumin. Kwantar da hankalinki, da biza da tiket ni zan buga miki komai, mu kama hanya mu wuce.
Saudiyar?
Yau an zan koma kafa ta kafa ki mai tafiyar mu mana.
Hajiya Sabuwa. Allah, Hajiya Sabuwa. Zai yiwu?
Ah, kan da ɗauke ki da aure a ce na tafi da mata da aure, amma ko in kika tsinke igiyoyin nan kin sama kanki lafiya, sai mu tafiyar mu.
Gaskiya ana haka kuma?
Ke dai bari.
To ki sani ba, Hajiya Sabuwa. Kai, ga magana mai daɗi ko za ki tafi ki bani.
To.
A ita wannan ya Jummai da ka ta gidan nan. Yan nan na yi na yi na ifi ai na ma tsinto yan nan yaƙi. Ni da zargi ma nake. Na ko shi cikin ne ma ban sani ba.
A'a, kar ki dinga zargin mijinki. Ke dai tunda dai mai ɗaukar rigima ne, rigimamme ne kawai.
Na gaske.
Kawai kana ka cika gida da 'ya'ya, kuma sa'in nan ka je ka ɗauko wata 'yar karere ka zo ka saka. Hakan nan wani ga kanan duk abu. Zan dawo.
Sabuwar hira ta yi daɗi.
Ai Allah baki lafiya. Zan dawo.
Sabuwa.
Ba dai na ga gida ba?
Kin ga gida.
Ai zan dawo in ga miki da kayan cefa ne rigijau, a zauna a yi farfesu a sha duk, ki nuna min 'ya'yan nawa in gaggan su.
Hajjaji. Riya.
Talatu kina nan dai.
Za fasa. Ba da ɗan nan jagwagwa mun ta karar da ni.
Babu komai, za ki faso, za ki shigo gari.
Iko sai Allah.
Ai kafa ta kafa ki shu za mu ke ta hazo.
To Ubangiji Allah tabbatar.
Allah ba mu alheri.
Ki gaida gida, Hajiya Sabuwa, na gode.
To gida ya ji. Yawwa.
Na gode, ki gaida
Madalla. Yawwa. Kai. A'a. To, ikon Allah. Malam. Sannu. Sannu kan she kana ƙofar gida. Sannu. Eh, tafiya zan yi. Wallahi Allah zan koma. Yawwa. A'a. Da Allah malam, ina son ma dai wata 'yar magana ne haka, 'yar nasiha. Ka san harkar ma'aurata dole sai da nasiha. Ni na san kana haƙuri da matan nan.
Kwakke sosai wallahi.
To ni dai malam ba dai son tsegumi ba. Talatu da matan muna yara haka take, ba ta da kan gado.
Wallahi.
Ba ta da kan gado, haka take gatse gatse in gaya maka. Sai ni ce ma nake ɗan kwafarta. Haba, ki samu mutum irin wannan kamalan mutum ki zo ki dinga tayar masa da hankali. Yanzu take ta bani labarurruka a kanka.
Hai.
Eh, wai ka ɗauko 'yan tsuntuwa ka je, yarinya ma tana tunanin har zargi dai, abun ba daɗi malam.
Har da wannan magana?
Abun ba daɗi. To ni dai shawarar da zan baka, idan kana ganin da matsala, in ba hali wannan mata ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da To ai to ina dalilin kana tare da mace har da zuri'a tsakaninku amma ba ta ganin girman ka?
Allah ko? Wallahi wannan ba wannan daidai kika faɗa wallahi.
Duk labarin da ban sani ba yanzu a ɗan zaman nan sai da ta zauna ta kwance mai shi tsu, haka take, haka take kamar kabarai.
Eh, gaskiya ne.
To malam dai ka dai duba ka gani. Yawwa, ka duba ka gani. Ta ce min ba ko da yake sarkin noma ne. Yawwa, ga wannan da Allah a dan karɓa abin nan gashi. Yawwa. To shikenan, sai kuma mun zagayo. Yawwa, Allah ba mu alheri. Yawwa.
San kar ka tsorata har ka kwalla, riƙe Allah kar ka so waninsa a duniya.
Ga kaɗan daga cikin shiri na gaba a cikin shirin Zaman Duniya.
Maganan Jummai.
Duk yadda za ta yi mata.
Daga kanki mana.
Allah ke share Kuka 'yar uwata, wata rana zaki dara 'yar uwata.
Ta nace a gidana.